Sai ake ce min karuwa. Mutane suka shiga comment section ɗin shi suna ta cewa karuwa, karuwa, karuwa. To irin ban ji daɗin abin a raina ba, saboda har kuka ne a wannan lokacin.
To kamar yadda kuka ga sanarwa a farko, wannan shafi na Sogiji TV zai iya bakin ƙoƙari ya kawo muku sababbin shirye-shirye saboda ilmantarwa, faɗakarwa da nishaɗantarwa. Daga cikin shirye-shiryen da wannan shafi na Sogiji TV zai kawo muku akwai shirin nan na taurarin TikTok, inda za mu garzaya lungu da saƙo mu zaƙulo muku fitattu akan abin da ya shafi wato harkan TikTok. To a yau cikin ikon Allah wannan shiri na taurarin TikTok ya yi nasarar cafke ɗaya daga cikin taurari a jihar Kaduna mai suna Ummin Kedi, wanda ake mata laƙabi da jakadiyan 'yan gwangwan. Tikisa Hajiya Ummin Kedi, kamar yadda muka sanar ma masu kallo da saurare, kin ji mun faɗi sunanki Ummin Kedi. To shin ma wace ce Ummin Kedi?
Da fara dai na yi farin ciki a matsayina na mace wadda aka fara kira a wannan tasha da za a fara wannan program da ita, na ji daɗi sosai. Allah Ubangiji ya ɗaukaka abin. Allah ya sa mu abin albarka.
Amin.
Da fara dai, kamar yadda ka faɗa, Ummin Kedi dai cikakken sunana shine Nana Firdausi. Amma mutane sun fi sani na da Ummin Kedi saboda media.
To ya aka yi Ummin Kedi ta tsinci kanta kwatsam? Muna jin Ummin Kedi, Ummin Kedi na Firdausi, kwatsam sai muka ga kin zama ɗaya daga cikin taurari a manhajan TikTok inda kika yi shura, kika yi suna. Ya aka yi haka ta kasance?
Haƙuri.
Kamar yaya?
Abin da nake nufi shine haƙuri na ne ya kai ni wannan matakin da nake ciki, alhamdulillah. Da ina abu tun ina yi ba a kallo, ina yi ba a kallo, ban taɓa zuciya ba. Haka na dinga yi, idan na posting sai kusan sati 2 bai fi mutum huɗu su kalla ba. Mutum ɗaya ya mun liking.
Allah sarki.
Wallahi amma ban taɓa damuwa ba fa. Saboda na san lokaci idan ya za a iya kallo na. A hankali a hankali sai gashi ya kai yau idan na posting bidiyo har mutum 1.5 za su iya kallo a wuni ɗaya.
Amma Ummin Kedi, me gaskiyan magana da duk da dai ba mu ji kin faɗa daga bakin ki ba, amma an ce ai kin yi ƙoƙarin shiga fim ne, aka ce wai no market, kawai sai kika dawo batun harkan TikTok. Me ya gaskiyan magana ne?
Eh, maganan gaskiya. Tun ina ƙarama ina da sha'awar harkar fim. Tun ina ƙarama. To Allah kuma bai bani iko ba. Ana tsaka da wannan kawai sai gashi Allah ya wurgo TikTok.
To.
Kawai sai muka ce to ai dama ce ta samu. Wanda muna kwance a ɗakunan iyayenmu za mu riƙa yi muna sakawa. Shikenan na fi yi amfani da wannan dama na fara TikTok.
Amma duk da cewa kin ce a baya kin fara posting ɗaya biyu ba a kallo, ranki baki damu ba. To amma wasu dabaru ne kika yi amfani da shi har ya ta kai matakin da kina ɗaya daga cikin yanzu wanda kika shahara, ana daga kin yi post har miliyoyi ake kallon ki?
Mahaifina. Mahaifina shine silar ɗaukaka ta.
Ta yaya?
Akwai wani lokaci mahaifina, ba zan manta ba. Daga Lagos zai dawo, zai je Maiduguri ya ɗauko kaya. Zai dawo gida kwatsam sai ya samu matsalan hatsari. Saboda direba ne. Bayan ya yi hatsarin sai aka ɗauko shi aka dawo gida da shi, ana zuwa gida da shi sai nake ce mishi maza ba su san tsoro ba. Na je kana ganin gari ka kwana a daji.
Kenan kina ma shi mahaifin naki kirari?
Kwarai da ina mai, ina tsokanar shi, ina jarumin namiji ai baka san tsoro ba. Irin ka gane, sai ya nuna min irin hazaƙar shi, bari ya miƙe duk da wannan ciwon. Yana miƙewa sai jini ya ɓalle a kafar shi saboda da ciwon. Sai na ce koma ka kwanta, ai ni na san babana jarumi ne. Nan da muka wasa muka yi dariya. Sai riya wani abin sai na posting ɗin bidiyon da nake kirarin, ka gane, na ɗan yi kirarin guntu akan mahaifina na posting. Kafin ka ce me bidiyon sai ya tafi viral.
Ye? Wannan kirarin da kika mai?
Mahaifina. Sanadiyar wannan bidiyon shine na fara kirarin direbobi sosai. Amma ni duk kirarin direba da nake yi, idan na ambaci direba babu wanda nake kallo illa mahaifina, saboda Idan ma na ce maka haka, babban yayana ma yanzu haka direba ne ai. Mahaifina direba ne, yayana direba ne, ƙanina autanmu shi ma yanzu haka direba Ba direba ba ce.
To ke ko ke ma dai direba ce? Masha Allahu. To bari mu kalli wani ɓangaren. Mun ji wace ce Ummin Kedi, mun ji kuma matakin da kika fara harkan TikTok, mun ji yanayin da kika yi ƙoƙarin shiga harkar fim, kika dawo batun TikTok. Batun maganin TikTok da ake, wasu na ganin cewa mafi yawa daga cikin 'yan TikTok ba kamammu ba ne. Duba da cewa ana tunanin wasu shigan da suke yi, zage-zage da ake ganin 'yan TikTok na yi da dai sauransu. Ya kika kalli zargin da mutane ke yi game da wannan batu?
Eh, gaskiya ne. Ai ita TikTok gidan kowa ce. Kuma duk abin da ka zo da shi, TikTok shimfiɗa maka tabarma take yi ka zauna a kai. Yanayin tarbiyyar gidanku kowa shi yake nunawa a TikTok. Abin nufi, abin da yasa na ce maka yanayin tarbiyyar gidanku kake nuna a TikTok, idan aka ce maka mutum zage-zage yake yi, ƙarshen ta abin da ya tashi ya tsinta a gidansu kenan, irin zage-zagen nan. Ka gane? Wani kuma ya danganta da abubuwan da kowa yake yi. Saboda misali kamar ni, ai da wuya ka ji an ce maka yau ga Ummi can tana ta yi posting wani tana zagi. Na dan taɓa samun wani matsala ƙwara ɗaya.
Eh, menene matsala?
Wani bawan Allah ne muka dan samu wata matsala da shi. Masheƙi. Lokacin ina kirarin direbobi, sai ya zo sai ya mun wani comment irin, sai ya ɗauki bidiyo na je ya ɗaura yanda ya posting, sai ake ce min karuwa.
Subhanallah.
A mutane suka shiga comment section ɗin shi suna ta cewa karuwa, karuwa, karuwa. To irin ban ji daɗin abin a raina ba, saboda har kuka ne a wannan lokacin saboda abin. Sai na mai magana DM, na ce dan Allah ka sauke wannan bidiyon saboda ana kira na karuwa, ba na jin daɗi. Sai ya ce wallahi ba zai sauke ba, yanzu aka fara. Sanadiyar wannan abun na bidiyo na zage shi, na zagi mahaifiyar shi. Na ji ba daɗi a raina, kasancewar ba tarbiyya na ba ne zagin mutane, kuma ko tsakanin harshe da haƙori ana samun saɓani. Na yi abin ya zo ya dame ni, har sai da na neme shi, sai da muka haɗu ido da ido da ni da shi. Muka haɗu, na ce yafe min.
Allah sarki.
Kasancewar ba halina ba ne. Na ce yafe min, ya ce wallahi ya yafe min duniya da lahira. Ya wuce, ya wuce, ya wuce. Na ce to na gode, Allah ya saka da alkhairi. Shi ne mutum na farko a midiya wanda na taɓa samun matsala da shi. Sanadiyar wannan abin ya sa direbobi da yawa suka kasa mun, ko da yake ba da yawa zan ce ba, direbobi kaɗan daga cikinsu, tunda da yawansu har gobe suna bibiya na kuma suna mun fatan alkhairi. Kaɗan ɗinsu suka kasa fahimtar cewar tsakanin harshe da haƙori ma akan samu saɓani, a zo a shirya. Suka kasa fahimta har suka zo suka report ɗin account ɗina, saboda su da suka sa a yi report ɗin account ɗina da gaske a bakin su na ji ai an sa a yi report ɗin account ɗinki. Wa'inda suke report ɗin su suka gaya mun an sa mu yi report ɗin account ɗinki, kuma mun yi report ɗin account ɗinki, amma ki haƙuri ki yafe min. Na ce ba komai. Kuma suka yi report, kuma aka rufe account ɗina mai followers dubu kusan 400. Aka rufe. Na ce to ba komai. Duk da dai shi basu ma sani ba. Mun zo mun shirya da shi, har wata alaƙa ta zo ma ta kulli ta kulli tsakanina da shi.
Amma dai ba dai soyayya ba.
Wallahi. Ana suna ta wannan shirya, su suna nan suna ta kafa hotuna na, suna ta zagi na, ka gane? Saboda akan abun ya musu zafi. Kowa inda abokin sana'anka ne zaka ji zafi. Ka gane? Amma menene yanayin ni abun ma sai da yana ban dariya. Ni da shi gashi mun samu kyakkyawan fahimta, amma su kuma har lokacin har ya wuce ma suna kan kafa hotuna na suna zage-zage, ka gane? Abin sai da yana ban dariya, amma duk da haka ba komai ba ne. Ai su din yayye na ne, yan uwana ne. Kuma daga bisani suka nuna kirarin da nake ba sa so na direbobi. Mahaifina ya ce dama ba saboda su nake yi ba ai, saboda shi nake yi. Amma dai yana roƙo na alfarma, na ce ka wuce alfarma a gare ni, ka bani umarni ne in yi. Ya ce in daina, na ce na daina.
Allah sarki.
Saboda ko da muka samu matsalar da su, ko da suke cewa ba sa so, ba sa so, idan na bidiyo sama da mutum 300,000, 400,000 za su kalla. To kaga kuwa ai akwai masu son.
Akwai.
To amma menene, saboda mahaifina sai na daina abu.
Ummi, bari mu kalli Wani bigiran. A da ba a san wace ce Ummin Kedi ba. Kina harkokinki, kina da ƙawayenki, kina da 'yan uwanki, amma yanzu wannan fuskar taki fuska ce ta Ummin Kedi wanda duk mai kallon TikTok ya saba da fuskar nan. Ya dangantakan ki yake da al'umma a yanzu da kuma bambanci da da?
Akwai sauyi da yawa.
Ta yaya?
Ni da kaina a jikina ina jin kaina wata iri daban, saboda duk inda na shiga cikin al'umma, ko ina mutane sai kaga ana girmama ni. Misali zan maka, duk inda na shiga gurin da bana ganin kamar ina da alfarma a gurin, ina zuwa gurin da an gane, "Ah, ke ce Ummin Kedi, na gane kina kirarin yan gwangwan." Wasu kuma, "Ai kina kirarin direbobi." To gaba ɗaya dai ka gane irin dai irin abin da na fi, mutane za su ce ai sun gane ni da abin, sai a mun alfarma. Gaskiya ina jin daɗi. Sannan tun da muke fita ban taɓa ganin kyara a fuskar wani ba, wai ga abin da nake yi wanda shi wannan baya burge shi, ya gani ya ce wai direct ni Ummin nan fa ba ta burge. Wala ban taɓa cin karo da irin mutanen ba. Kullum masoya nake gani.
Amma me yasa kika fi mayar da hankali akan abin da ya shafi kirari a TikTok ɗinki, content ɗinki, ki zo kina wai sai ku ƴan kuma salon wato kirarin naki, wasu na ganin cewa kikan fara da "Ni ba na son wani saboda yan iska ne, suna kaza kaza," daga baya kuma sai a jikin dawo kina haka kika ce. Wannan wani sabon salo ne ke amfani da shi ko ya abin yake? Wasu na ganin cewa to ya za a ki amfani da kalamai marasa daɗi, daga baya kuma ki dawo ki wanke wayancan mutane?
Idan baka manta ba, na ce maka ni content creator ce.
Tabbas.
Ni mutum ce wadda nake sauya tunanin mutane a koda yaushe. Yau idan aka ce maka na fito da salo nawa na kaina, ba kalan salon kowa ba, dole a tsaya a kalla. Misali, bari in taba maka wani abu. Me zan ci da ɗan keke napep? Waye ɗan keke napep? Ɗan keke napep ₦150 ɗin me zan yi da shi? Haka kika ce ko? To ɗan keke napep yana da gidaje 100 miliyan, ya kai iyayen shi Saudiya. Ni Ummin Kedi na ce salute yan keke napep.
Me sirrin wannan salon, Ummi?
Wannan sirrin salon shine sabon idea ta da na ɗauko, na fara amfani da ita, kuma na ci abinci da ita sosai a media, saboda mutane suna kallon abun fiye da tunaninka, saboda idea ce wadda ba kowa yake da ita ba. Kowa yana kawo salon shi, ni na salon da na kawo kuma TikTok ta ansa abun. Duk bidiyon da na yi aka yana tafiya viral.
Yi maganan wancan salo da ake cewa Ummin Kedi har kuka samu matsala akan ana ce miki karuwa. To sai gashi mun ga kin kirkiro da wani sabon salo na kwartanci a shafinki. Ya aka yi haka? Menene sirrin kuma yin haka, Ummi?
Still dai zan sake maimaitawa. Kamar yadda na gaya maka, ni fa content creator ce. Yanzu ma gashi na sake maimaitawa. Wannan wani aiki ne wata baiwar Allah ta bani, tunda ka kawo firan a nan dole zan gaya ma gaskiya. Wata baiwar Allah ta kawo min, ta ce min da Allah ga matsalanta, the same to wannan bidiyon da na yi. Take ce min mijinta baya zama gida, yana mata komai, yana bata komai, amma ga shi ga irin matsalar da take ciki. Don Allah tana buƙatar in yi bidiyo akan wannan matsalan ko mijinta zai gani, tunda ta san yana bibiya na. Sai na ce to shikenan, saboda mijinta ba a ƙasa yake ba, ba a Najeriya yake aiki ba. Sai na ce to shikenan. Da na yi wannan bidiyon, sai ta ce ma alhamdulillah, mijinta ya kalli bidiyon nan, har ya ce mata in Allah yadda yana nan zai dawo gida, saboda abin da muka yi a wannan bidiyon sai ya ga kamar da shi aka yi. Ta ce kuma ita a ranta ai dama da shi ɗin ta yi.
Wato kina nufin dai duka abubuwan da kuke yi kamar sako kuke isarwa?
Sako ne ga wanda ya fahimci abin, amma ba kowa zai fahimta ba. Amma duk wanda ya san Ummi ya san ai ni bana irin wannan shigan na banza a media. Duk wanda ya sani ya san haka ne. Maganar kwartanci ka ajiye shi.
Bari mu zo to batun wato inda ake so a je. An samu ɗaukaka, yanzu menene burinki game da wannan wato duniyar TikTok da kika shahara a kai?
Kai, maganan gaskiya shine ina burin Allah ya kawo lokaci na yi aure, saboda ina so na yi aure. Maganan gaskiya, ita rayuwar ya mace gajeren rayuwa ce. Duk yanda zaki ci lokaci, idan aka ce miki lokacin aurenki yayi, ko baki faɗa ba, Wallahi mutane da sun kalle ki sun san eh, kina son auren fa. Maganan gaskiya, ban da wani buri a yanzu da ya wuce in yi aure idan Allah ya nufa.
Menene gaskiyar magana da ake cewa yawanci ku mata na TikTok kuna samun matsala a yayin batun aure a tsakaninku da mazaje? Wasu na muku kallon kamar ba kamun kai, wasu na kallon dai akwai matsaloli da wani irin matsaloli kuke samu?
Eh, ya danganta. Misali, ni mijin da yanzu zan aura idan Allah ya nufa, saboda abin na Allah ne. Masu cewa ki je ki aure, ki je ki aure, ni na san aure, mutuwa, haihuwa duka lokaci ne. Amma ina da mijin da zan aura yanzu haka a hannuna. Ni ba wai ina kasuwa ba ne.
Duk masu yan Nijar nan da ke cewa suna son ki zama mata a gare su da wasu, duk kin taka musu birki kenan?
A'a, maganan gaskiya ne, ni a yanzu ina da mijina da zan aura idan Allah ya nufa. Amma menene, masoyana, ba wai na daƙile ko ne ko mene zan ce a'a, amma dai ina so ku sani, har ga Allah mijin aure ne da zan aura, ni ina da mijin aure na yanzu.
To kai tsaye, tunda lokaci yana ɗaga mana hannu, bari mu ji akwai wasu ƙalubale da kike fuskanta a yanzu a sakamakon wannan ɗaukaka da kika samu?
Gaskiya ni dai a yanzu ƙalubale sanadiyar ɗaukaka na na media bai damuna shine zagi. Ni yanzu idan ka kafa hoto na ka ce ka zagi Ummin Kedi, wai Ummin Kedi ga ta nan karuwa shagiya menen, wallahi har reposting sai na ma.
Ya?
A'a.
Saboda an riga an ƙuna ba a jin ƙaure.
So me ya rage? Ni dai duk wani zagi da zaka mun, kafin a yi, kafin kai ka mun dubun ka san mun. Hasali ma ni yanzu na koya ma kaina, tunda dai na san ni dai dole sai an zage ni. Idan na tashi da safe, kullum sai na ce ma kaina banza wawuya, sai kin ci uwarki karuwa. Kullum sai na zagi kaina.
Ke da kanki?
Ni da kaina, saboda na san ba za a rana ba za ta fito ta faɗi ba, ba a samu wanda ya gaya min kalmar na a media ba.
Amma me ke sa ki farin ciki game da wannan harka na TikTok da ke yi?
Abin da ya fi sa ni farin ciki dangane da TikTok da nake yi abu ɗaya ne zuwa biyu, uku. Abin da ya fi sa ni farin ciki a nan gurin shine, ba zan iya faɗan muku ɗayan nan ba.
Me yasa?
Ku bar min a raina, ku bar min a raina.
Amma masu kallon soyayya so su ji menene, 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 menene?
Mijin da zan aura.
Oh, shi ma a TikTok ka haɗu da shi?
A TikTok na haɗu da shi, kuma gashi bawan Allah ko posting ɗin kanshi ma baya yi.
To Malama Ummi, ya aka yi kika samu jakadancin 'yan gwangwan? Duk da dai mun san kirarin da ake yi sai ku wane ne, wane ne, wane ne, ba abin mamaki ba ne, amma bari masu kallo da saurare su ji daga bakin kina tunanin cewa ba anya ba maula kika koma ba?
Ai duk wanda ya san Ummi, da yawa mutane za su ce min, "Ummi, sa mana account number mu baki kyauta," ba na karɓa. Da yawa za su ce min, "Sa mana account number mu baki kuɗi," ba na karɓa. Ka san me yasa? Saboda kar mutum ya tunanin kira na da yar maula. Ka gane? Ni Ummi, kirarin gwangwan da nake yi, ina kirarin gwangwan ne kamar wasa. Allah ya karɓa abun, sarkin karafan ƙasar Hausa yasa aka kira ni, suka bani jakadanci, aka ce an bani jakadiyar 'yan gwangwan ta ƙasa.
Ta ƙasa baki ɗaya?
Insha Allah.
Ana miki albashi ne?
Wannan sirri na ne.
Akwai masu kallo su ji saboda su gane.
Wannan ka sa mutane su ta tura mu akan nan ba duk ƙarshen wata.
To masu kallo da saurare, kun ji kaɗan daga cikin zantawar da muka yi da wannan ƙwararra jajirtatta wacce ta fi mayar da hankali akan TikTok da kuma irin ci gaban da ta samu da kuma ƙalubalen da take samu a wannan shafi na TikTok. Ba nan zantawar tamu da ita ta tsaya ba, za mu yi ƙoƙarin ta sake ba mu dama domin ɗorawa daga inda muka tsaya. Da fatan za ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi na Sogiji TV, kuna liking sannan kuma kuna sharing. Ga masu sha'awar shiga cikin shirin, musamman sababbin 'yan TikTok a jihar Kaduna da kewaye da ma waɗanda suka shahara a ɓangaren TikTok, kuna iya tuntuɓar mu a wannan namba kamar haka: 07066660613. A madadin waɗanda suka riƙe min kyamarori, sai kuma ita jakadiyar 'yan gwangwan Ummin Kedi, nake cewa ku ci gaba da bibiyan mu a wannan shafi. Mu tara shiri na gaba.